Sunana Hajiya Balaraba M. Goga, garkuwar marayu ta Arewacin Najeriya.
Me wannan taro na ku ƙunsa?
Wannan taro namu, abin da ya kunsa, musamman littafi da muka launching ɗinsa na Arewa Mu Farka. Abubuwa ne da suke faruwa a arewacin Najeriya, kuma shi wannan ƙungiyar namu mai suna GKM, wato gamayyar ƙungiyoyin mata, matasa, marayu, yaƙi da shaye-shaye da tallace-tallace na arewacin Najeriya, jihohi 19.
Me kuke so ku cimma da bujiro da wannan tsari?
Abin da muke so mu cimma, mu rage ta'amula da shaye-shaye, yaran mu su daina tallace-tallace, yara marayu da iyayensu suke rasuwa, musamman mu a arewacin Najeriya, sarakunan mu, masu arziki da siyasa, ba a tausayawa, ba a duba waɗannan yara da irin gudunmawa da ya kamata a basu domin su rage raɗaɗin maraici da suke fama da shi na rashin iyayensu.
Kun horas da yara sana'o'i daban-daban.
Eh, alhamdulillah.
Adadin yaran nawa ne?
A nan jihar Kano mun horar da yara guda 30. A cikinsu akwai masu buƙata ta musamman. Kowa dai mu Hausa aka ce masu buƙata ta musamman, an san me ake nufi. Akwai kuma yara, yawancin su 'yan mata da zaka gansu sun sa wannan green white green, duk marayu ne, ba uwa ba uba yawancin su. An koya musu kekun ɗinki, wasu an koya musu irin mayafai na zamani da ake yi, wasu an koya musu yadda za su sarrafa irin su fulawa, su abubuwa dai a cikin gida, maimakon su zauna zaman banza da sauran abubuwa.
Wani ƙwarin gwiwa kike da shi na ganin cewa yaran sun tsaya da ƙafafunsu?
Alhamdulillah, a gaskiya a wannan jihohi 19, a kowane jiha muna da iyayen ƙungiya mun da suke taimakawa wannan ƙungiya. A nan kuma jihar Kano, alhamdulillah, akwai iyayen ƙungiya wanda kuma ga ne a wanda suka halarci wannan taro suna ɗaya daga cikin iyayen wannan ƙungiya, kuma sun ba wa ɗaliban nan gudunmawa abubuwan da suka kamata. Akwai ma wanda ma ba su zo taron ba, sun ba mu kekunan ɗinki, suna ofis ɗinmu. Akwai kuma da suka ba mu gudunmawa kekunan guragu su ma, saboda akwai yara guragu, domin su dinga samu suna ɗan zuwa makaranta. A nan Katsina Road akwai wakilin mu Alhaji Aminu, baya nan ne, ya ce a mai afuwa, shi yake koyar da yara guragu kere-kere. A nan kuma Ring Road na Rijiyar Zaki akwai ofis da aka buɗe na GKM, na ne ake koya mata sana'o'i da iyayen marayu su matan domin su dogara da kansu.
Me fatan ku ga shugabanni, 'yan kasuwa da masu
To, alhamdulillah, mu dai fatan mu ga shugabanni da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da masu hannu da shuni da kuma sauran ƙungiyoyi na duniya, manyan ƙungiyoyi masu arziki, mu ba ma buƙatar su ba mu kuɗin su ko wani abu. Buƙata muke su zo su ringa ɗaukar nauyin waɗannan yara, ana koyar da su sana'o'i. Ba ma son kuɗin mutane, amma a ɗaukar nauyin su. Muna da wani duk wani sana'a da ake a arewa, matan mu na arewa sun iya. Amma kuma akwai wani abin takaici. Yanzu idan aka tashi, 'yan siyasar mu na arewacin Najeriya, wai sai a je a ɗauko inyamura ko Bayarabiya, ita za ta zo ta koyar da matan Hausa Fulani sana'a, wanda mu ba irin sana'a da ba mu iya ba. To a nan ma gaskiya muna da ƙorafi ga 'yan siyasar mu. Ina kira, sai a gayyace mu taro na ƙungiyoyi, maimakon mu da muka yi, mu ba abin da muka iya, sai a ɗauko wanda ba wanda zai je ya gayyace mu a kudu ya ce mu je mu koyi ko da cincin ne a su a kabilansu. Amma abun kunya, 'yan siyasar mu, 'yan majalisun mu, duk wani taron koyi sana'o'i sai a je a ɗauko inyamura ko Bayarabiya. Gaskiya muna ƙalubalantar su, kuma nan gaba ma maganan gaskiya za mu iya kai su ƙara, saboda mu ana cin mutuncin mu. Muna da damar da mu muna shugabancin ƙungiyoyi a arewacin Najeriya, muna da damar mu yarda a dinga ɗauko mana Yarbawa ko Inyamurai ana kawo saboda A muna nema, in mun nema sai a ɗauko su.
Idan ku nema ba ne?
To ai kaga wannan akwai cin fuska, saboda su a can duk abu ne ka ba wanda zai gayyace mu ce mu je mu koyi musu da su. To gaskiya muna da wannan ƙalubale, duk wasu masu ƙungiyoyi a arewacin Najeriya. Sai kuma abu na gaba, akwai saƙuna da suke zuwa ana daga gwamnatin jiha ko na tarayya. Idan aka ce an turo mu, muke Abuja nan, amma idan ka zo nan arewa za ka ji ƙungiya guda ɗaya ta samu wannan tallafin ba. To a daidai wannan lokaci kuma nake ƙara godiya ga mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin ƙungiyoyi da masu ƙananan sana'o'i a wannan to ta Charles Obi, Allah ya saka mishi alkhairi da wannan tsare-tsare da ya bujuro da shi na cewa kowane ƙungiya yanzu za ta dinga karɓar sunan ƙungiya da lambobin su, in taro ne ko da abin ya samu sako ya dinga zuwa inda ya kamata.
Na gode.
Ba za ka yi ba. Amma mu tun da mun san cewa idan aka zo aka ce da Allah a taimaka, allazi wahidin ana badawa, shi ya saka ake. To kuma wannan dalilin shi ya saka har yanzu mu kasa samun canji. Ni na sani cewa ni ma'aikatan gwamnati ne, na san gwamnatoci daban-daban suna ta ƙoƙari a ba da tallafi, ƙoƙari iri ko ƙarƙashin shirin nan namu da muke gudanarwa noma da kiwo, akwai sanda muka ware masu buƙata ta musamman, muka ba su tallafi na musamman na shanu da awaki da raguna kyauta, muka ba su abinci. Amma da dama daga irin wanda muka ba ɗin, sai na muka gansu kuma a kan titi suna.
In an zagi shugabanni, in an ce ba su kyauta ba, to kuma ma kuma dole sai mun kalli al'adarmu, kuma sai mun canza ta, mun ga cewa wannan tsarin da zami na wayo da jama'a kai, na jama'a su haƙura su gane cewa su mutane kamar kowa, za su iya rayuwa kamar kowa, su karɓi wannan. In ba mu yi haka ba, ba abin da ya canza. Da ƙarshe nake godiya sosai da ba da dama mai magana wannan gurin. Gaskiya ban ɗauka zan yi magana ba. Ina fatan Allah ya saka wannan ƙoƙari da Hajiya Balaraba take da sauran mataimakanta ya zama cewa ya yaɗu ba iya Kano ba, kusan arewacin Najeriya, domin a samu canjin da ake buƙata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shugabanni an faɗi na mata, an faɗi na maza, amma babban laifin kuma an yi shiru da shi. Babban laifin shine idan muka kalli wannan al'umma tamu, tsakanin shugabanni da su mabiya shugabannin, mu buga lissafi mu ga suwa suka fi yawa. Za mu ga cewar a cikin mu dai al'umma ake fitar da shugabannin nan, kuma shugabannin na cikin mu idan aka kasa lissafi cikin kaso 100, watakila ko sun yi yawa ba za su wuce kaso 5 daga cikin kaso 100 ba. Amma me laifin, me dalili, me ya kawo ake samun idan shugabannin sun fita daga cikinmu suke canzawa daga halayyar ta cikin nasu? Su sai mu koma mu kalli kanmu kenan. Ashe tushen abin yana daga gare mu ne. Su saboda haka lalle idan muna son wannan abubuwa da ake so su gyaru, to tun kafin mu zama shugabanni, tun kafin mu tsinci kanmu a cikin shugabanci, ya kamata mu ɗauko kanmu aƙida kyakkyawa ta cewar mun yarda ran da zamani ya zo kanmu za mu gyara abubuwan da muke ganin kurakurai. Amma bai kamata a ce kullum tun muna yara muke tashi muna ji ana faɗar irin wannan laifuka, har shugabannin nan suna gushewa, kamar yadda wani ya faɗa, yau ana waƙa ana cewa shugaba kaza babu, shugaba kaza babu, shugaba kaza babu, wanda a da wanda suke shugabanci a yanzu nan sunansu mabiya. To ya aka muke tsintar kanmu a cikin irin wannan yanayin, mu da muke talakawa, muke da yawa, muka fi kowa yawa, kuma daga cikin mu ake tsintar shugabannin? An zo ma zamanin da mu ne muke zaɓar shugabannin nan da kanmu. To ina hankalin da yake? To ya kamata al'umma mu zama masu nutsuwa, mu zama masu hankali, mu zama masu hangen nesa, don al'umma talakawa ba su yi wa kansu faɗa ba. Wannan abubuwa lalle yanzu aka fara shiga su, domin duk wanda yake da shekara, an ba da tarihin shekara 40, shekara 40 da ta wuce, shekara 30 da ta wuce, al'ummar ba irin wannan al'ummar ce ba a yanzu. Al'umma ce mai kunya, al'umma ce mai kara, al'umma ce mai sanin ya kamata, al'umma ce wadda take kan tafarki kyakkyawa. Amma an tsinci kai yanzu an zo an dulmiye, an shiga wani yanayi wanda ba ma fatan wannan abin da muke ciki a yanzu ya ci gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana mafita cikin gaggawa. Allah ya fahimtar da mu gaskiya, Allah ya ɗora mu akan tafarki da arewacin Najeriya za su sami 'yancinta, za su samu shugabanni waɗanda za su ɗora al'ummar akan gwadabe na gaskiya. Sannan a ɓangaren wannan tallafi na marayu da ake yi da zamantakewa ta masu buƙata ta musamman, muna shirye a duk irin ƙoƙarin da wannan shugabanni suke yi, musamman Hajiya Balaraba da take shugabanta wannan ƙungiya. Muna mata godiya da ta ɗauko wannan taro daga Zaria ta baro da shi ta kawo shi jihar Kano. Da haka in Allah ya zan ba da gudunmuwa ta keken ɗinki a danka a cikin waɗannan ɗalibai da aka yaye ko da suka koyi sana'a ɗinki.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ina godiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko dai ranar Alhamis da Juma'a ko Asabar da Lahadi, bayan karatu da ya dawo da shi, ya samu wata sana'a ko ta hannu, ko kafinta, ko bakanike, ko tela, ko gyaran takalmi, ko sai da rake ne. Komai ƙanƙantar wata sana'a, komai ƙanƙantar sa, yadda zai dinga yin wani abu. In namiji ne, a saman mama sana'ar da zai fita ya je. In mace ce kuma, saƙa ulu ne, kai yin awara ne a ƙofar gida, abin da ba zai sa yaro ya lalace ba, wanda in yayi sana'ar nan zai samu wani abu komai kaka. Wannan zai taimaki al'umma ganin cewa yanayi talaucin da ake kira Wallahi bai kamata a ce mun kai wannan talaucin ba, amma tun da ƙirƙirar mana da shi aka yi, mu kuma zuciyarmu ta mutu. Dole abin ya ci gaba kuma ya ci gaba da karuwa, kuma fitinar ta ci gaba da karuwa. Amma in muka tsaya muka roƙi Allah, muka sa gaba abin da yake gabanmu na yin gwargwadon abin da za mu iya. Misali, sai ka ga yaro da wayar 50,000, amma ba shi da sana'a. Sai ka ga yarinya budurwa da wayar 100,000, a ina ta same ta? Ba ta da sana'a. Wayar nan sai an sai mata data kullum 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 kullum. Kai ma kana so ka zama ɗan gari, ko kuma kana so ka zama updated, kai ma da kai ake yi. To ya kamata wanda zai sayi wannan wayar a nuna masa muhimmancin, ba wayar ce ya mara muhimmanci, tana da muhimmanci daidai nata, amma ya samu lado lado wanda za a kirawo shi, wannan kuɗin ya ishe shi, 20,000 ko 50,000, ya fara karamar sana'a. Zuciyoyinmu sun narke, ba sa son mai karamar sana'a. Kuma karamar sana'ar nan ita take taimakon mutum, wata ran Allah ya zama babban mutum. Ni tun na ɗan yaro na kai sana'a, tun ina ɗan shekara kusan 9 zuwa 10 nake yin sana'a, kuma mahaifiyata ta bani jari, nake zuwa kasuwar Kurmi da kakata. Fan 5 ta bani, ₦10 kenan ko? To ₦10 nan da ita nake siyo kwano mai kan fitila. Ran da in an yi hutun makarantar boko, an tashi daga makarantar allo, da yake lokacin Allah ya sa ina da tsawo, in zaga cikin unguwa in je in sai da kwanon nan. Na yi tallan bulawus, na yi tallan yadi, na yi tallan turaren wuta, na yi sana'a, na yi tallan burodi, kuma duk da kuɗin kaɗan nake yi, kuma Allah ya sa albarka a ciki. Na yi tallan tangara. Sana'a ce in ka fara, in Allah ya sa ma albarka, sai ka ga ana rayuwa.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manya-manyan iyayen ƙasa, shugabanni da suke wannan waje, ina gaisuwa ta addinin Musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba zan gushe ba sai na ɗan yi tambihi. Tun da na samu kaina a wancan kujera nake zaune nake jin bayani daga manya-manyan iyayenmu maza, waɗanda a kullum mu muke kiransu garkuwarmu. Da dama an yi bayanai, batutuwa masu mahimmanci, inda aka ɗauko wasu laifuffuka aka narka mana, aka yi jam'i. To ni dai muna roƙon afuwa. Waɗannan mata da suke magana akan gender cewa za su iya. Ni Ladida Adamu Abdullahi, 'yar jihar Kano ce, a nan aka haifan, a nan na girma. Waɗannan yakana da aka sani da kunya da kara da mutunci da mutuntawa da yake wanzuwa a jihar Kano, wanda isa ake wa jihar Kano kallon madubi a duk duniya. Wallahi muna tattare da shi ba muna tattare da wannan. Kuma duk inda muka shiga muna gaya wa mata ba mu isa ba, ba mu iya ba, ba za mu iya ba. Da bazar mazan nan muke rawa, su ne garkuwarmu. Duk abin da suka ce mu yi, mu shi muke yi. Ko da aka zo ire-irenmu da muka samu dama, muke nan shiga nan da can, muke iya cewa wani abu a ji mu. Wallahi da izinin mazajenmu waɗanda ba sa yin wani abu wanda ike an fita daga addini. A'a, kullum aiki muke yi, harkokinmu gaba ɗaya muna swimming within addinin Musulunci da al'adar Malam Bahaushe. Kuma Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari Waɗannan da suke jawo mana irin wannan kallo, muna nan muna shiga kafafen yaɗa labarai, muna kutse cikin ƙauyuka da birane, muna daɗa gaya musu cewar a kul, a kul su tsaya a matsayinsu, insha Allah. To, a nasiha ta ni dai akan matasanmu da kuma iyayenmu, musamman akan harkar shaye-shayen nan, wanda wannan ƙungiya wacce Hajiya Balaraba Goga take shugabanta a ƙasa. Hajiya Balaraba Goga ƙawa ce, aminiya ce, ‘yar uwa ce, abokiyar wasa. Duk faɗi tashin da ake yi akan harkar marayu da matasa da mata da sauransu, mun daɗe tare muna yi. Abin da ya faru, abin da ya faru ya faru, an yi abin da duk aka yi, to muna roƙo gaskiya a taimaka mana a kula da tarbiyya, saboda mu ma mu samu mu zauna lafiya a arewa. Sakamakon wannan abu da yake faruwa shi yasa muke tsintar kanmu a cikin wannan tashe-tashen hankula, kamar waɗannan yanzu marayu da suka samu kansu, suka samu dama aka koya musu sana'o'i. Yanzu idan aka ba su jari, ai an katange su, an kange su, an azurta su, wanda ya zama kafin alƙalami ga rayuwarsu. Insha Allah sai ku ga rayuwar ta inganta. A tallafa musu, a koyar da su, a ba su jari, a kafa su da kyau. Kuma abu na biyu, a taimaka duk zuciyar da aka jiƙa ta da tauhidi, insha Allah wannan zuciyar ba za ta tsinci kanta tana aikata abubuwan da bai kamata ba. Wannan shine babban aikin da nake roƙo iyayen ƙasa da sauran iyayenmu da suke nan gurin, a kai labari ga sauran ma, a taimaka, a ci gaba da cusa wa 'ya'ya tarbiyya da tauhidi a cikin zukatansu, sai mu kuɓuta daga cikin wannan yanayi. To, na tsaya a nan duk da babu lokaci. Malam ya yi magana, shugaban kasuwar wannan mai kalwa ko? Magana ta gaskiya, muna roƙon alfarma don Allah don Annabi. Wai fa ba mai yawa ba. Abin da yake aikatawa, wannan abu da yake aikatawa na ya ba da jari ya ce ma rance ne. Idan da za a samu a jihar Kano, inda muke da arziki, muke da damammaki, a ce kaso 10 na mutan Kano su ɗauki wannan abin suna aikata, ina ganin fa za mu yi wa wasu jama'a nisa sosai. Ni malamar makaranta ce, kuma ina harkokin ƙungiya. Wallahi mukan ba da jarin 1,000 a shekaru 4, 5 da suka wuce, yanzu kuwa 3,000 ana fara jarin dankalin Hausa da yaji. Don Allah don Annabi a duba lamarin nan. 3,000 za a fara jarin dankalin Hausa da gawayin da ɗan kaskon na 200 ga su nan a ƙofar ruwa da sauransu. Don haka a taimaka, a taimaka. Sadakan nan ko kuma kyautata wannan baya yawa baya kaɗan. Allah ya sa mu dace. To,
Ai malama, bayanin ki ba za mu gajiya ba, domin kusan in ce a daidai wannan lokaci muke miki godiya tare kuma ba mu sallame ki ba.
Wa manya-manyan baki barka da zuwa. Zan fara neman afuwa na tashiwa da na yi saboda ina da wani meeting, kuma ni ne zan jagoranci meeting ɗin. Na ga an kira kusan 10. Abinda na yi launching, na riga na tura shi already account, kuma a ɗabi'an sunna na ce ban so a faɗi shi ba, na yi shi ne fi sabilillahi. Kuma shi wani mai karɓan kuɗi ya riga ya confirming kuɗi sun shiga. Ina fata a tashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani abu ne da za mu gode mata, saboda ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana kan wanda ya kula da maraya, ya faɗi kusancin sa aljanna. So muna miki godiya Hajiya, mun gode miki. Kuma mai girma gwamna irin ku yake nema irin wannan tafiya tashi, domin yana so ya ga ana kula da marayu.
Da masu buƙata ta musamman da waɗanda ma ba marayun ba, wanda ba su da yadda za su. Magana ta gaskiya, shi ofis ɗina na special assignment, wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka kalla, shi muke dubawa, saboda shi ne girma Injiniya Abba Kabir Yusuf wannan abun ya bamu domin mu je mu kula da marayu, mu kula da iyayen marayu, mu tallafa wa waɗanda ba su da shi. Kuma ku da aka koya waɗannan sana'o'i daban-daban, duk wanda aka koya masa sana'a ya sani cewa an ba shi wani makami ko ce an ba shi wani abu da zai
Nan yara namu marayu, Allah Ubangiji ya ba su ikon cika. Allah ya kare wannan gwamnatin tasu. Allah ya sa musu albarka. Allah ya karɓa musu. A yanzu kuma za mu ƙaddamar da certificate na yaranmu da aka yaye a wannan ƙungiya ta GKF a nan jihar Kano, domin wannan ƙungiya ta mu jihohi 19 ce ta arewacin Najeriya. Amma alhamdulillah sai muka fara da jihar Kano, ko ni ba 'yan Zaria ce. Alhamdulillah, yanzu muka fara da jihar Kano, akwai yaran guda 30 da za a ba certificate a yau. To kuma alhamdulillah muna farin ciki da Allah ya sa uwayen marayu gabaki ɗaya su za su zo su ba su wannan takarda, wannan certificate da hannayensu mai albarka. Mun gode. Wannan ne Musa.
Me hoto abin nan.
Ki karɓa da bismillah.
Khadija Yusuf. Khadija Mustapha. Ai kabbara. Ai kabbara Hawa Abdulmumin. Maraba Raba Aliyu. Ina Raba Aliyu. Dama hidimar ki ce kin saba, Hajiya Ladida Adamu da wakiliya ce daga gwamnatin tarayya. Allah ya saka miki.
Ki daga ki ajiye wannan wayar.